اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Wa barakatuhu. Ɗan mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana, barkamu da shigowa wannan rana ta Alhamis mai girman daraja, mai albarka, mai falala. Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya warware wa mutane damuwa. Duk wanda yake cikin ƙunci, ko na rashin abinci, ko na rashin lafiya, ko na rashin wani abu da yake ɓata mai rai, Ubangiji Allah, kowa Allah ka san damuwarsa. Albarkacin wannan rana, Allah kowa ka kawo mai ƙarshen damuwarsa. Allah ka kawo mafita a cikin rayuwa, ƙuncin rayuwa da ake fama da shi. Ubangiji Allah kawo ƙarshen ƙuncin rayuwa. Allah kawo mana sauyi na alheri. Barkamu da wannan makaranta tamu mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko inda kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda in ka sake wani sabon karatu zai zo ya zuwa gare ka ko kuma zuwa gare cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana ta Alhamis, wacce a ciki ne muke kawo karatuttuka na ainihin abin da ya shafi karatun falakiya, wato tafiyar taurari kenan, da tafiyar su da motsinsu da kuma ainihin abubuwan da suke ciki. A yau ma ba tare da ɓata lokaci ba za mu taɓa kamar inda Allah ya hore mana, da fatan Allah ya sa abin da muka faɗa, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa, Allah ya ba mu ladan, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gabaki ɗaya. A karatukan mu da ya wuce na baya, wanda suke bibiyan mu, muna karatuka akan abin da ya shafi ilimin taurari. A baya bayan nan muna karatu akan abin da ya shafi manzila. Mun yi karatuttuka da dama akan abin da ya shafi manzila saboda muhimmancinta. A satin da ya wuce mun fara karatu akan manziloli da Allah ya sa su suke wakiltar jikin ɗan adam. Ta inna idan wata cuta ta kama ka lokaci kaza da kaza, ko mutane an samu waraka daga wani rana ita zuwa yau, Allah ne ya san adadin da mutane suka ƙaru da wannan karatu, aka samu waraka ta ɓangaren wannan karatu da aka yi na wancan sati. Muka ce sati mai zuwa za mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Sai dai kash, a yau ɗin ba wannan karatun za mu taɓa ba a farko tukuna. In lokaci ya yi za mu zo mu taɓa wannan karatun shi ma. Amma ana tafiya da lokaci ne. Idan ana cikin karatu aka ga wata munasaba ta shigo, to za a tsaya ɗan yi bayanin ta, in aka gama sannan sai a wuce daga inda aka tsaya. Mun faro karatuttuka, mun fara su mun yanke, mun fara su mun yanke. Akwai a karatun abin da ya shafi a taurari da ake bayanin akan taurari daga wannan sai wannan. To za mu zo mu ɗora su da izinin Allah. Sannan akwai karatun manzila wanda muka yi wancan satin, shi ma mun fara shi, ba wai mun gama shi ba ne ba, an yi rabi, za a ƙara yin rabin. In Allah ya ba mu hali yau za a yi, in bai ba a kuma jiran mu sati mai zuwa. Yau za mu yi karatu akan abin da ya shafi abin da ya ƙunshi shekarar sabuwar shekarar musulunci, wacce take ita ce shekara ainihin hijiriya. Shekara guda biyu muke da ita, akwai shekarar miladiya, akwai shekarar hijiriya, ko kuma ka ce shamsiya da kuma shekara kamariya. Shekarar shamsiya ita ce lissafin watannin bature, January, February zuwa ƙarshe. Lissafin kamariya shine yake magana akan lissafin watannin musulunci tun daga watan Almuharram zuwa watan Zulhijja. Yau za mu taɓa wannan karatu ƙarshen wannan shekara da muke ciki ta 1445 da kuma sabuwar shekarar da za ta kama nan da ɗan kwana kaɗan, insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu biyaninta bakin gwargwadon fahimta cikin yadda Allah, da kuma a tsaya a ji irin nasarorin da za a samu a wannan shekara, da kuma dafa inda aka fitar na wannan shekara, da jalabin da aka fitar na wannan shekara, da abin da mutum zai yi domin ya taimaka rayuwarsa duka a cikin wannan shekara. A biyo mu cikin yadda Allah. To kamar yadda muka saba, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan yi bayani akan ita kanta ainihin shekarar. Ita kanta ainihin shekarar musulunci shekara ce Kamata ya kasan kai musulmi ne, ka san ya aka yi ta samo asali. Shekara ce a da ba a aiki ta gabaki ɗaya. An samo ta, an fara ƙirƙirar ta lokacin sahabi Sayyidina Umar, bayan kalifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mai yadda. Sayyidina Umar ya zo yana kalifanci, ya ce to aka tara manyan malumma sahabbai, aka ce to yanzu kamata ya yi a tsaida watannin musulunci saboda tarihi kada ya ringa tafiya, da aka a sa wata rana. Ƙarshe dai shawara ta yanke, wasu suka ce a fara daga lokacin da annabi ya yi wafati, wasu kuma gashi nan dai. Amma a ƙarshe da aka tsaye da magana akan a tsaye da lokacin da hijira, lokacin da annabi ya Makka zuwa Madina, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, daga wannan lokacin aka fara irgen tarihi na hijira. To da haka wannan hijira, duk wanda zai ɗauko tarihi za a ga daga wannan lokacin yake ɗaukowa. Za a ce daga hijirar shugaba zuwa yau an samu lokaci kaza, an samu adadi kaza, an samu adadi kaza. To kamar yadda bayani ya gabata, ita wannan shekara a mun yi ban kwana da ita kamar zuwa gobe haka, kamar a wajen gobe Juma'a, a ranar ne za a samu conjunction, muƙarana tsakanin wata da rana, a ranar Juma'a kenan. Da haka a ita wannan shekara, shekarar ma gabaki ɗaya, idan an tambaye ka kwana nawa take shekarar musulunci, kwana nawa take yi, za ka ce shekarar musulunci tana kwana 354 ne, 354 da awa 8 da minti 48. Idan an samu ƙarin kwana ɗaya, yana shekara 355 kenan. To in an tambaye ka me ake haɗawa ya kasance ya ba da kwanakin watannin musulunci kwana 354? Idan muka ɗauko a watannin gabaki ɗaya, shekarar musulunci tana da kwana, tana da watanni guda 12. A cikin watanni guda 12 nan, guda shida suna yin kwana 30 30, guda shida suna kwana 29 tara. Amma a ƙa'idar karatun falakiya, kowanne wata yana da adadin kwana 29 da awa 12 ne da minti 44. Kwana 29 da awa 12 da minti 44. To ya ake samo kwana 354 da awa 8 da minti 48? Sai a biyo mu za mu yi lissafi. A duk mun ce kowanne wata na musulunci yana kwana 29 da awa 12 da minti 44. To ya ake samo kwana 354? Da farko wannan kwana 29, sai ka zo 29 ka yi sau 12, zai baka kwana 348. 348. Sai ka zo ka ɗauki kwana awa 12, awa 12 ka yi sau ita ma 12, zai baka minti, wato awa 144. Awa 144. Awa 144, sai ka zo ka ɗauki minti 40 da hurhudun nan ka yi sau 12. Minti 44 sau 12 zai baka minti 528. Minti 528, wannan kwana 350 da 48. A sai ka zo wannan awoyi ne, awa 144, idan ka buga ta, idan ka raba ta da awa 24, zai baka kwana 6. Kwana 340 wato ainihin da takwas, ka ƙara kwana 6, zai baka nawa? Kwana 354 zai baka. Nan ka ƙara ɗaya, nan ka ƙara, zai baka kwana 354 daidai. Sai ka zo ka ƙara wato minti 528. 528 idan ka buga shi da 60 60, shi zai baka awa 8 da minti 48. Shi zai baka hisa shekarar musulunci tana kwana 354 da awa 8 da minti 48. Wannan shekarar musulunci haka take yi a bisa ƙa'idar karatun falakiya. To za mu dubi wannan shekarar, haka ake lissafawa in za a gano ta.
Mu dubi wannan shekara, daga lokacin da wannan shekara ta kama, watan Almuharram na wannan shekara da muke ciki a ita kuma, amma idan muka ɗan yi karatu a baya, za mu ga shekarar hijira ɗin tana da kwana nawa ne, kuma daga hijira zuwa yau watanni nawa aka samu. In an tambaye ka wata nawa aka samu duka gabaki ɗaya, za ka ce daga hijira zuwa yau an sami watanni, a watan da suka yi 30 30, wata 9,199, watannin da suka yi 30 30 kenan. Wanda suka yi 29 tara su kuma wata 8,140 a ainihin da ɗaya. Idan ka zo ka haɗa su, zai baka watanni 17,300, a wata 17,340 daidai. Wannan su ne watannin da aka samu daga hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa yau gabaki ɗayansu. Sannan idan ka zo ka buga wayannan wata 9,199 da kuma 8,141, shi zai baka wata 17,340 daidai. Wannan kenan. Sannan idan muka zo muka kalli wannan shekara da muke ciki, daga wani lokacin ta fara, daga farkonta zuwa ƙarshen ta kwana nawa aka samu, wata nawa aka samu? To an sami watanni guda 12 kamar inda kowa ya sani. Wata shida sun cika, wata shida ba su cika ba. Watan Almuharram na wannan shekara da muke ciki ya sami kwana 29. Watan Safar ya samu kwana 30. Rabi'ul Awwal ya samu kwana 30. Rabi'ul Sani 29. Jumada Awwal 30. Jumada Sani 29. Rajab 30. Sha'aban 29. Ramadan 30. A Shawwal 29. Zulqida 30, wato 29. Zulhijja da watan 10 da watan 11 su ma sun yi 29 tara a jere. Watan 12 shine Zulhijja, shi kuma ya samu kwana 30 daidai. Idan ka lissafa za ga wata 30 30 sun jera guda biyu, sannan wata 29 tara su ma sun jera guda biyu. In ka haɗa kwanakin, idan ka lissafa kwanakin, in ka ce 30 30 sau shida, zai ba kwana 180 daidai. Idan ka lissafa 29 sau 10, wato sau shida, zai baka ɗari ainihin da saba'in da ainihin a huɗu, 174. Haka yake ko? 174. In ka zo ka lissafa duka, zai baka kwana 354, shekara ta ƙare. Wannan shi ma ta wannan hanya shi ma haka ake bugawa. Sannan idan muka zo muka duba ita wannan shekarar gata, sannan daga farkon shekarar ta musulunci zuwa kwana zuwa ranar da za ta ƙare a gobe Juma'a, misalin ƙarfe 11:57 na dare gobe Juma'a, shekarar musulunci ta riga ta ƙare, mun yi ban kwana da ita, ta riga ta ƙare. Gobe 29 ga watan Zulhijja, 29 ga watan Zulhijja, amma dole watan zai kai 30, zai kai ranar Asabar shine ainihin 30 daidai ga wata, ranar Lahadi zai zama 1 ga watan sabon shekarar musulunci. Idan ka tattara kwanakin da ta samu da awoyin da ta samu da mintin da ta samu, ita wannan shekara da muke ciki akalla ta sami, bata kai adadin da ake buƙata ba na kwanaki, wato na awoyi, ta samu kwana 20, wato kwana 354 da awa 4 da minti 35 da 'yan sakanni da sakan 36. Ita wannan shekara haka ta samu. Idan ka tattara mintunan da ta samu kuma gabaki ɗaya, wannan shekara ta samu minti 8,500 daidai da minti 35 da sakan 36. Idan ka tattara mintunan da ta samu kuma, ta samu minti 510,000 da minti 35. Ta samu minti 510,000 da minti 35. Ita wannan shekara haka ta samu. Sannan tun daga watan Almuharram Daga lokacin da aka haifi watan Almuharram zuwa yanzu ƙarewar watan Zulhijja, watannin da kowanne wata duk minti ɗaya, duk sakan ɗaya kowanne wata yana gudun kilomita 1, duk sakan ɗaya yana gudun kilomita 1, duk sakan 60, duk minti ɗaya kuma yana gudun kilomita 60. To in ka tattare gabaki ɗaya tun daga watan Almuharram zuwa ƙarshen watan a ainihin Zulhijja, wata gudun kilomita nawa yayi? To shi kuma in ka zo tattare zai baka ya gudun kilomita 30,602,136. Wannan shine gudun kilomita da wata yayi tun daga watan Almuharram zuwa ƙarewarsa gabaki ɗaya. Ya yi gudun kilomita 30,602,136. Wannan shine gudun kilomita da ya yi gabaki ɗaya. Wannan kenan. Idan muka dubi, idan aka tambaye ka wani lokacin ne watan zai ƙare, daga wani lokacin ne watan zai ƙare, kuma shi kuma watan za mu kalle shi watan Zulhijja ɗin, shi kuma kwana nawa ya samu da awa nawa da minti nawa, sai mu ce maka to shi kuma in ka tattare daga lokacin da aka haife shi, daga lokacin da aka haifi watan gabaki ɗaya, watan Zulhijja, zuwa lokacin da zai ƙare, shi kuma ya samu kwana 29 da awa, kwana 29 ya samu shi kuma watan da awa 10 da minti 19 da 'yan sakanni, sakan a akalla sakan 50 da ainihin da sakan 57. Wannan shine watannin da ya sa, wato ainihin kwanakin da ya samu. Watan Zulhijja ya riga ya ƙare daga gobe ƙarfe 11 da minti 57 na dare. A wannan lokaci a rana da wata za su haɗu a wannan lokaci. A lokacin duk lokaci irin wannan rana da wata ne suke haɗuwa, suke conjunction a cikin burji ɗaya, a cikin manzila ɗaya. Suna haɗuwa ne a cikin burji ɗaya, a cikin manzila ɗaya. A goben in Allah ya kai mu, misalin ƙarfe 11 da minti 59 da bakwai na dare agogon Najeriya da Niger da Kamaru da Chadi, hamma da agogon a ainihin ƙasar a Ingila da kuma, amma lokacin ya zo daidai ƙarfe 10 na dare da minti 57 agogon GMT da kuma agogon ƙasar Spain a wannan lokaci, agogon Ghana da Burkina Faso. Lokacin kuma ya zo daidai ƙarfe, agogon Saudiya kuma ya zo daidai da ƙarfe ainihin ƙarfe 2 na dare, ya zo da ainihin ƙarfe 1 na dare da minti 57 na dare agogon ƙasar Saudiya kenan, saboda su suna gabanmu da awa 2, ƙasar Ghana da Burkina Faso suna gabanmu, suna bayan mu da awa 1. A mu kuma a lokacin Najeriya da Niger da Kamaru da Chadi duka saitin agogonmu ɗaya ne, ƙarfe 11 na dare da minti 57 na dare. A wannan lokacin rana da wata za su yi conjunction, muƙarana. Abinda ake cewa conjunction, suna haɗuwa a cikin burji ɗaya. Wani za mu ɗan yi bayani, wani zai ce ai Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal laylu sabiqun nahar. Rana da wata, rana ba zai taɓa yiwuwa ta riski wata ba, rana da ba zai taɓa ta riski wata ba. Nan kuma an ce ga rana da wata za su haɗu. To idan ka san karatun falakiya, ba irin wannan ba wannan fassarar ba ce ka ce wai ba su haɗuwa baran-baran gabaki ɗaya, ba wannan Allah yake nufi ba. Haɗuwa ce ba zai taɓa yiwuwa ta riske shi ba aka ce. Ma'ana gudun da rana take yi da gudun da wata yake yi ba zai taɓa yiwuwa a lissafe rana ta riski wata ba a cikin manzila ko kuma a cikin burji, a yanayin gudun da suke yi, yanayin gudun da suke yi. Kamar inda kowa ya sani, a kullum duk wata yana cin manzila guda ɗaya. Rana ita kuma sai ta yi tafiya kwana 13 sannan za ta cinye wannan manzila ɗin. Wata shi kuma a cikin awa 24, kwana ɗaya, yake cinye manzila. Rana kuma sai ta yi kwana 13 sannan za ta cinye manzila. To ka gaya min, mutumin da zai yi tafiya a kwana ɗaya, wannan kuma sai ya yi kwana 13 sannan zai irin wannan tafiyar, ya za a iya je ya riske shi? To irin wannan hukuncin Allah yake magana, la shamsu yanbaghi laha an tudrika, ba zai taɓa yiwa mai irin wannan gudun da wannan gudun ya je ya riske shi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Haka Allah ya faɗa kuma haka lissafin yake. Amma irin haɗuwa ta conjunction Wannan ko ka ƙi ko ka so suna haɗuwa, ba wannan haɗuwa Allah yake magana ba, suna conjunction, suna saituwa, suna saiti ɗaya tsakanin wata. Misali a ce suna facing ɗin juna tsakanin wata da rana a cikin zasi a cikin burjin Surɗan da daraja 14 da minti ainihin 23. Sannan suna cikin manzilar a ainihin nasara, manzila ta takwas a jerin gwano a ainihin manziloli, ita ce ta takwas a cikin a ainihin jerin gwano kenan a gobe. Domin a yau muna cikin hana'a, an jima kaɗan nan za ta fice. In ta fice, zira'a ce za ta shiga zuwa gobe wajen yamma, ita ma ta riga ta fice. To daga wannan lokacin kuma zuwa dare, tun da ƙarfe 10, wajen ƙarfe 12 ne manzilar nasara ce ta shiga a wannan lokacin. Mai lissafi zai lissafa zai ga a wannan lokacin manzilar nasara ce take aiki, wata da rana suna cikinta, suna cikin wannan manzila ɗin. Sannan idan muka kalle ta gabaki ɗaya, shekarar ta zo da abubuwa. Shekara ce ta masu mulki, masu mulki. Shekara ce ta masu mulki. Kamar inda muka yi lissafi, masu bin a karatun manzila, a wannan watan shi kuma zai ƙare lokacin ranar gobe da dare, wata yana cikin manzilar nasara. Ranar Asabar 1 ga wata, wata yana cikin manzilar ɗarfa. Amma ranar Lahadi shine 1 ga wata, ko ranar Asabar 30 ga wata kenan. Asabar 30 ga wata, wata yana cikin manzilar ɗarfa. Amma ranar 1 ga wata, ranar Lahadi, shi kuma wata yana cikin manzilar jabha. Shi kuma wannan watan, idan mai rubutu ne zai rubuta, ranar 1 ga watan sa yana cikin manzilar jabha, rana ta biyu harsan, ta uku har zuwa ƙarshe ga baki ɗaya gashi nan. Wannan kenan. Watan shekarar za ta zo da abun mamakayya. Masu mulki Allah zai ƙara ara musu rana, za su yi abin da za su yi, amma kuma daga ƙarshe gaskiya za a samu matsaloli. Ƙila za su iya, mutum zai iya mutuwa, za a iya asaran mai mulki, kamar giyan mulki za ta ɗibi mai masu mulki a wannan shekara, tunda ta kama ranar Lahadi ne. Giyan mulki za ta ɗebe su, za su yi abin da suka ga dama. Daga ƙarshe kuma akan iya samun mutuwar fuji'a na manya-manyan mutane ko masu mulki ko 'yan siyasa ko wasu manya-manyan malamai ma. To haka akan iya samu. Amma insha Allahu shekara ce wacce za ta zo a ta 'yan kasuwa. Duk mutumin da yake so ya takura maka, in dai ka dage a wannan shekara, insha Allahu za ka fi ƙarfin duk abin da kake magana, domin shekara ce za a ce mata nari, a wani ɓangaren tana da alaƙa da nari kenan. Akwai abubuwa da za mu faɗa guda biyu, ba lokaci. Wannan shekara ita ce ta shekara 1446, 1446, 1446. Idan akwai sunayen Allah da za mu fitar wanda zai taimaka wajen rayuwar ɗan adam, wannan sunayen Allah, wannan kirari ne da Allah, wannan tuba ne ga Allah, wannan dafa'i ne, wannan kuma jalabi ne. To a ciki akwai ya Allahu nan, ya Allahu. Ana karanta ya Allahu, nan kuma ana karanta ya Tawwabu. Nan kuma ana karanta ya Muntaƙimu. Nan kuma ya Wahabu. Wannan sunayen Allah sun dace da wannan shekara da muke ciki. Idan ka tashi ranar 1 ga watan nan za ka fara karatunka, zai kasance ka saita kullum kullum kana yi. Akwai ya Allahu 1000, ya Tawwabu 400, ya Muntaƙimu 40, ya Wahabu 4. Haka ake karantawa. Za ka ɗauke shi musamman bayan sallar asubahi ko kuma daddare, tunda shekara ce kamariya, kamar daddare kenan. Za ka karanta wannan sunayen Allah, ana karanta domin samun dafa'i da jalabi a haɗe. Ka wannan kayi kirari da Allah, ka gama kiran Allah, ya Allahu, ya Allahu, to me zan ma tunda ka kira ni? Sai ka ce Allah tuba, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Daga nan kuma fa sai me? Ya Muntaƙimu. Allah, duk wanda yake so ya danki rayuwata, ya kama ni, ya cuce ni, Allah na haɗa ka da shi. Abin da kake nufi kenan. Sannan kuma ya Wahabu, ita kuma wannan jalabi ne, wannan dafa'i ne, wannan kuma jalabi ne. Don haka wannan shekara ta haɗe. Idan ba karanta wannan ba, sai ka zo akwai sunayen Allah irin su, akwai Bismillahir Rahmanir Rahim, a ya Quddusu ya Mumitu. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Quddusu ya Mumitu. Ana karantawa 1446 kullum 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 har zuwa Abin da ya sawwaka wannan kenan. Sannan a gurguje akwai nukuda guda ɗaya da za mu ƙara faɗa. Akwai masu fitar da Juma'a, wanda yake so fitar da Juma'a kuma ta wannan sabuwar shekara, wacce ce sadarar Juma'a. Ita kuma sadarar Juma'a, za ka zo, idan ka zo ka buga, kana so ka gane sadarar Juma'a, sai ka zo ka buga watannin da suka cika 9199, ka buga yi sau 30, zai baka kwana 500,000, a 200,000 da 10,000, a ainihin zai baka kwana 225,000, 275,000 kai da 970 daidai, 275,970 daidai. Idan ka zo ka buga 8141 sau 29, zai baka kwana 236,000 da kwana 89. Wannan 200,000 a da 275,970 daidai. Sai ka zo ka ƙara da wannan kenan, shi kuma zai baka 236,000 da kwana 89. Idan ka haɗa su, me zai baka? Idan ka haɗa su, me zai baka? In ka haɗa su, abin da zai baka, zai baka kwana 512,000 da kwana 59. Wannan ita ce sadara ta sabuwar shekarar Musulunci. Za ta fara aiki ranar Lahadi 1 ga wata. Za ta fara aiki ranar Lahadi 1 ga wata. Ita ce kwana, tana da kwana 512,000 da kwana 59. Ita ce sabuwar shekara, ita ce sabuwar shekarar Musulunci, sadarar sabuwar shekarar Musulunci. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mu shige ta a sa'a. Abubuwan da muka yi na kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Allah ka haɗa kowa da rabansa duniya da lahira. Muna kowa fatan alheri. Za mu ci gaba a sati mai zuwa akan abin da Allah ya sauwaƙe mana.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.